Shugaba Pezeshkian na Iran ya nemi haɗin kan al'ummar musulmi domin dakatar da kisan gillan Isra'ila a Gaza. IRGC ta yaba da rawar da 'yan jaridu suka taka wajen kare hakkin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan mun dawo Afirka, za mu cewa hatsarin jirgin sama ya kashe ministan tsaro da na muhalli a ƙasar Ghana. Tauraron ƙwallon ƙafar Falasɗinu ya rasa ransa a hannun Isra'ila yayin neman abinci a Gaza. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Bello Suleiman Dan Male da zan karanta muku labaran, amma kafin nan za ku iya tuntuɓar mu ta shafukan sada zumunta kamar haka: Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma Instagram, duk a Nurul Haq News. Ko kuma website ɗinmu www.nurulhaqnews.com. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran. Kun ji cewa shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya buƙaci ƙasashen musulmi su ƙara haɗa kai wajen ƙara matsa ƙaimi ta hanyar diflomasiya domin dakatar da kisan kiyashin da Isra'ila take yi a Gaza. Ya bayyana mummunan halin da ake ciki a matsayin mummunan yanayin da babu wani ɗan adam mai tunanin da zai iya jurewa. Pezeshkian ɗin ya bayyana haka ne a cikin wata wayar tarfo da suka yi da Firayim Ministan Malaysia Anwar Ibrahim a jiya Laraba, inda ya jaddada cewa bala'o'in da haramtacciyar gwamnatin Sahoniya ke haddasawa a zirin Gaza abin ƙyama ne. Yana kira ga ƙasashen musulmai da su ɗauki matsaya guda ɗaya mai ƙarfi domin yin aiki tare. Yayin da yake magana akan yaƙin kwana 12 da Isra'ila ta kai hari kan Iran ɗin kwanan nan, Pezeshkian ɗin ya ƙara da cewa laifukanmu shine muna kare talakawan Falasɗinawa, kuma muna kyamar zaluncin da suke fuskanta. Manyan ƙasashe masu girman kai na duniya suna ganin hakan a matsayin laifi, suna kuma ƙara matsa lamba saboda hakan. A nasa ɓangaren, Anwar ya la'anci kisan kiyashin da Isra'ila take yi a Gazan tare da tabbatar da cewa Malaysia na ci gaba da yin ƙoƙarin diflomasiya domin kawo ƙarshen kisan ƙare dangin. Ya kuma jaddada girmamawar da ƙasar Malaysia ke yi wa Iran ɗin tare da niyyar ƙara ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu. Haramtattun sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 41 a cikin rana ɗaya a zirin Gaza a yayin da take ci gaba da aiwatar da mummunan kisan killan da take wa Falasɗinawan. A jiya Laraba, rahotanni sun nuna cewa sojojin ƙasar Bani Yahudu sun hallaka akalla Falasɗinawa 41, ciki har da mutane 18 da suke kan layin karɓan agajin abinci. Wannan mummunan hari na ƙara jefa yankin cikin matsin lamba da tashin hankali, inda fararen hula ke fuskantar barazana ga rayukansu, duk da irin kiraye-kirayen tsagaita wuta da duniya ke yi wa ƙasar ta mamaya. Rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ta bayyana cewa 'yan jaridu na ɗaya daga cikin ginshiƙan dakarun gwagwarmaya da ke fuskantar zaluncin Amurka da Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ta fitar domin tunawa da ranar 'yan jaridu wanda ya gudana a ranar Laraba, IRGC ta ce 'yan jaridu sun taka muhimmiyar rawa wajen bayyana gaskiya game da nasarori da manyan ci gaban da al'ummar Iran ta samu wajen fuskantar abokan gaba. Rundunar ta jinjina wa 'yan jaridun da suka rasa rayukansu a yayin wannan yaƙin, sannan ta jaddada cewa juriya da jajircewar 'yan jaridu wajen rawaito gaskiya da bayyana hakikanin lamura na da matuƙar muhimmanci wajen gina sahihin labari game da abubuwan da ke faruwa da kuma yaƙi da karkatar da gaskiya da yaɗa ƙarya. Idan mun dawo Afirka, za ku ji cewa jirgi mai saukar ungulu ya yi hatsari da ministan tsaro na Ghana Omane Boamah da kuma ministan muhalli Murtala Muhammad da sauran mutane shidda. Hatsarin jirgin mai saukar ungulu da ke ɗauke da matukansa guda uku da fasinjoji guda biyar ya yi hatsari a yankin Ashanti da ke ƙasar Ghana da safiyar ranar Laraba. Jirgin da ya yi hatsari ne bayan ya gaza tuntuɓar cibiyar da ke bayar da umarni ga jirgin. Ana sa ran fadar shugaban ƙasar Ghana za ta yi wa 'yan jarida bayani dangane da abin da ke faruwa. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa haramtattun sojojin Isra'ila sun kashe Suleiman Ahmad Zaid Al-Ubaid, tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Falastinu, lokacin da yake ƙoƙarin karɓar abincin agaji. Wannan lamari mai matuƙar tayar da hankali ya sake bayyana irin halin kunci da kuma zaluncin da al'ummar Gaza ke fuskanta, har ma fitattun 'yan wasa ba su tsira daga hare-haren ba yayin da suke fuskantar rayuwa. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kuwa, za ku ji cewa Antony ya fi son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ke Spain. Alexandro kuwa burin shi ya haɗe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sannan akwai yiwuwar Jadon Sancho ya bar ƙungiyar a matsayin aro. Man United kuwa za ta shiga kasuwa domin nemo sabon mai tsaron raga da kuma ɗan wasan tsakiya da zarar sun kammala yarjejeniyar Sesko. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma da misalin ƙarfe 8:30 na dare za ku ji mu ɗauke da sabbin labaran. Za ku iya bibiyan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, X da kuma Instagram, duk a Nurul Haq News, ko kuma www.nurulhaqnews.com domin samun labarai. Godiya ga editanmu na wannan rana Kabir Yahaya Dahir da ya tattala labaran game da tallafin Sa'idu Suraja Ajingi da sauran abokan aiki. Sunana Bello Suleiman Danmale nake cewa mu kasance lafiya.